Yanda kunne ya ja.
Salamu alaikum.
Amu alaika salam.
Ya gida?
Gida alhamdulillah.
Ya hutu kuma?
Hutu alhamdulillah.
Ya yara?
Yara alhamdulillah.
Ya rigingimu na gari?
Wallahi rigingimu na gari alhamdulillah.
Masha Allah, abinda isa kaga ina gudu. Wani bawan Allah ne ya biyo ni.
Shi yasa na ganka kana ta gudu sai ka ce wanda ya yo sata?
To ba wannan ba. To da farko dai suna na Mado. Na zo baka wani gari mai nisan gaske.
Masha Allah, sannin ka da zuwa.
Yawwa. Abin da ya sa kaga na zo na tsaya a wajenka, abu biyu ne bai kai ɗaya ba, tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Ni dai na zo ne daga jihar Katsina domin in ga babban mawaƙi, fitaccen mawaƙi mai hazaƙa wanda babu kamar sa a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Na ganka sai faman zuba kake, to ka gaya mun wani mawaƙi ne.
Haba malam, me kake ci na baka na zuba? Yanzu zan faɗa ma wannan shahararren mawaƙi ne nake so na faɗa.
Yauwa, faɗa mun wannan wani mawaƙi ne.
To wannan mawaƙin ba kowa ba ne illa nitsatsen mawaƙi fasihi mai girmama na gaba wanda kaf a mawaƙa da muke da su a Najeriya babu kamar sa, shine Hamisu Breaker Ɗorawa.
Ba ɗorawa ba, ɗorayi.
Au, ai mu kaɗai ke kasan a garinmu ɗorawa ake cewa, ɗorayi ne a he.
Ɗorayi ne. To wai kai yanzu ma a cikin waƙoƙinsa wani baiti ka iya?
Eh, na iya jaruma. Au, ba jaruma ba. Ban gaji ba. To yanzu bari ka ji irera ma kaɗan daga cikin ban gaji ba. Za ka san na iya. Ni fa ko a Katsinan ma fa ko a Katsinan da kake gani a Katsinan. Wallahi ina ja. Saboda duk inda Hamisu Breaker ya waƙa sai na karanta. Bari ka ji irera ma. Me ma ake cewa? Ɗan yi min taken.
Ashe da rai.
A'a. Ban gaji ba da kalar waƙar da na so ki sani. What? Da wata ki faɗa ki faɗa ne ɗe zan ka soyayya.
Kai da Allah dakata, banza mahaukaci.
Ni kake kira da mahaukaci?
An ce ma mahaukacin.
Wancan ya ce mun mahaukaci akan Hamisu Breaker, kai ka ce mun mahaukaci akan Hamisu Breaker. To yanzu ya kuke so in yi? Dan na to daga Katsina na ce ina so na ga Hamisu Breaker. Eh? To shikenan, ni yake kira da mahaukaci ko?
Wanda ke cikin ta shine jure.